Assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Abba Forex Academy ke magana a dangance da wasu matsaloli da suka ɗan shafi a platform namu. So mun canza suna daga Abba Forex Service zuwa Abba Forex Academy. So a cikin videos ɗinmu, kamar yadda na yi bayani menene forex da yadda za ka buɗe shi da yadda za ka yi komi. To so a yanzu zan nuna maka yadda za ka yi deposit a cikin account ɗinka. Kamar kasancewa na yi magana cewa na buɗe wani class wanda nake so in yi trading tare da wanda suka yi join class ɗina. A kasancewar na san so da yawa muna da ƙaramin account, account ɗinmu ƙarami ne, mafi yawa ƙaramin account ne muke aiki da shi. To so na buɗe wani group, na buɗe wani account da niyyar zan taimaki mutane yadda za su yi growing small account zuwa babban account, amma akwai conditions ɗin da na sa a ciki, wanda yake conditions ɗin suna daga ciki: za ka yi register da OctaFX, za mu baka link, za ka yi register da shi, is compulsory register da wannan link ɗin. Sannan ka kalli videos guda biyar da zan baka wanda za su nuna maka wasu abubuwa, strategy da zan kama bi duk a lokacin da na yi buy zan ce a yi buy. Duk strategy nawa da nake bi, to duk zan yi magana a kai ne, zan nuna mutane yadda za su yi. To so sai a bibiye mu a cikin wannan tasha da group ɗinmu a ga yadda muke trading da kuma yadda za mu yi growing wannan $50 account ɗin. To yanzu a nan wannan bidiyon zan gwada yadda za ka yi deposit. Ma'ana da farko idan ka zo OctaFX account ɗinka, za ka zo OctaFX ɗin kamar nan gashi, sai ka shiga OctaFX account ɗin naka. Idan ka shiga, sai ka jawo shi sama haka, sai ka zo na MetaTrader 5. A nan ne za ka yi deposit. Za ka yi deposit, gashi real account ne. To so za ka yi deposit ɗin kuɗi a wannan MetaTrader 5 account ɗin naka. To so idan ka zo za ka yi deposit, gashi active MetaTrader 5, ga account number ɗin, sannan gashi yana zero nan a dala, babu komi. To so sai ka zo nan sai ka sa deposit. To idan ka sa deposit kamar haka, sai ka zo nan inda aka sa Nigeria Local Bank Transfer. Kasancewa muna Nigeria, za mu yi aiki da wannan account nan, account da za su bamu nan, sai mu musu deposit kamar haka. Sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna, zai baka ka sa kuɗi, ga sunan wurin 100,000 za a baka $82.12, nan $50, 50,000 za a baka $31. To so sai mu zo nan wurin, sai ka rubuta amount kuɗinka. Kamar muna son dala 50, sai mu gani 81,000 za su ba mu dala 50, ga ta nan wurin. Wannan shine dala 50 da za mu yi deposit a wannan account ɗin. Ina ba kowa shawara, duk wanda zai bi ni a group ɗina, at least ya yi deposit $50 account a cikin wannan group ɗin, sai mu yi trading mu ga yadda za mu yi growing ɗinta. To so sai ka zo nan, idan ka yi wannan, sai ka zo nan sai ka sa za ka zo nan sai ka sa wani banki ne ni zan tura musu kuɗi da shi. Ina son tura musu da Polaris Bank, sai in danna shi kamar haka. Idan na danna haka, to za su ce maka online bank, za su ce maka ATM, deposit cash at your bank branch. To ba shi ba, za mu zo nan wurin sai ka sa online bank, saboda da cikin app ɗina zan musu transfer. Yana da kyau a ce ka mallaki app ko da wani abun nan ne za ka yi aiki da shi, wani banki ne za ka aiki da shi ka musu transfer. To so idan na zo nan sai in danna wannan online bank transfer. Idan na danna online bank transfer, zai zo da ni nan, sai ka skipping wannan abun ɗin. To ga account ɗin nan sun bayar, cikin wannan account ɗin zan musu deposit. Ga sunan account ɗin nan, ga number account ɗin nan. To sai ka zo ka copy account number ɗin kamar haka. To so sai in zo zan je a Polaris Bank account nawa da zan je musu deposit, sai in shiga kamar haka. Ok, sai in buɗe app ɗina kamar haka. To so idan na buɗe app ɗina, zan musu deposit 81,000. So ga kuɗi da a cikin nan wurin, sai in zo na sai in sa transfer. Idan na sa transfer, sai in sa order, sai in zo nan wurin sai in sa 81,000 da zan musu transfer. Okay, sorry, 81,000. Ok, to so sai in zo nan choose bank, wani banki ne suka bani da zan musu transfer da shi. Sai in zo sai in diba in ga wani banki ne. Ga shi nan wurin Guaranty Trust Bank, ma'ana GT Bank. Sai in sake dawowa sai in nemi GT Bank. In na nemi GT Bank, ga shi nan wurin sun ban GT Bank. Sai in zo na sai in sa account number din da suka ban. Account number, ga account ɗin nan. Ok, ga sunan nan ya fito. To so sai ka diba sunan ka ga sunan da suka baka ɗin ne, saboda mistake Sai ka diba ka ga sunan ne, ga shi sunan da suka bamu, ga shi nan, wannan sunan ya daidai yake ga cikin account ɗin da za su mana deposit ɗin. To so sai ka dawo nan, sai ka ce nan wanda aka sa reason yana da kyau, sai ka ce business. Sai ka zo nan sai ka sa continue. Idan ka sa continue, za su ce ka sa pin ɗinka, sai ka sa pin ɗinka da za ka musu. Ok, to ga pin ɗina na sa da zan musu transfer, ga shi, ga shi haka yana tafiya. Zan musu transfer kuɗi kamar haka. To ga shi ya ce transfer successfully, reference number, download, share. Sai ka share wannan gudun kasancewa wata matsala kar ta biyo da su ce ka turo musu shaida ka sa kuɗi. To sai ka sa wannan kamar haka, sai ka sharing, bari in sharing a WhatsApp ɗina kamar haka. To so ga shi zan yi sharing a WhatsApp ɗina kamar haka. To so sai in ajiye shi kamar haka. To so sai ka dawo, ka riga ka tura musu kuɗin yanzu. Sai ka zo nan sai ka sa "I have made a payment" nan wurin, sai ka danna shi kamar haka. To in ka danna shi kamar haka, gashi sun ce maka ka yi payment da Habiba Idris, Polaris Bank, send bank account number a nan wurin. Send bank account number, upload the proof. To ga su, sai ka zo nan wurin inda aka ce sender bank account number. To sai yanzu in copy account number ɗin in sa a nan wurin. Sai ka zo nan sai ka sa musu account number ɗin da kai deposit. Ka san da abu guda, a duk lokacin da ka musu deposit da account ɗin da kai deposit, to duk lokacin da za ka withdraw, wannan account ɗin za su baka, ciki ne za ka withdraw. To yanzu zan sa account number da na musu deposit kamar haka: 54035041. To ga shi na rubuta musu account ɗin da na yi deposit. To so sai ka zo nan wurin, sai ka sa nan wurin da suka ce ka sa musu, suka ce upload the proof of payment. Sai ka zo nan sai ka sa upload haka ka, sai ka zo nan a file ɗinka. To bari mu zo mu mai abinda za mu yi, ga shi nan wurin. Sai ka zo a WhatsApp ɗinka inda ka aje shi, sai ka zo nan sai ka danna wannan icons ɗin guda uku. Idan ka danna, sai ka zo sai ka yi saving. To zai nuna a gallery ɗinka. To so idan ya nuna a gallery ɗinka, sai ka dawo, sai ka zo nan inda aka ce upload, sai ka zo sai ka danna upload ɗin nan. Sai ka zo na file ɗinka, sai ka shiga cikin file, gashi nan, sai ka ɗauko shi kamar haka, sai ka yi upload ɗin shi, sai ka danna shi sau biyu. Gashi nan ya bayyana. In ya bayyana nan, sai ka sa confirm. Idan ka sa confirm, to sai ka jira za su yi maka deposit a cikin account ɗin naka. Gashi: "We now review your deposit. We will process your request 1 to 3 hour monthly through Friday." Amma insha Allah yanzu nan za su nuna mana, zan yi post ɗin video mintota ne, za su nuna mana cewa sun yi deposit ɗin account ɗin kamar haka. To so sai ka dawo haka. To kaga gashi da kama wuce ki za ka ga deposit, gashi sai deposit ɗin ya bayyana haka. To so sai ka diba account ɗinka kamar haka. Za ka diba account ɗinka, ga inda deposit ɗin yake, sai ka danna nan haka magani pending. Gashi yana pending deposit ɗin, ga pending, ga account da ka tura kuɗi gashi nan. Sai ka jira su, ga inda ka sa sama kuɗin nan. To sai ka jira, sai aka gani a account ɗinka. Idan kuɗin sun yi sun soka, za ka gani a cikin account ɗinka. To so sai ka dawo baya kamar haka ga account ɗinka, sai ka yi refresh. To idan ka yi refresh, za ka ga in kuɗin sun soka a wannan account ɗin MetaTrader 5 nan neman kai deposit 50,000, gashi na wurin. Sai mu jira, sai mu shiga na history. Gashi nan ga deposit ɗinmu nan, muna jiran ya pending ɗin ga ya su shiga. To sun shiga, to so zan gwada muku yadda za mu je mu yi trading a MetaTrader 5 insha Allah. To wannan shine video yadda za ka yi deposit ɗin kuɗinka a shi. Zan yi skipping ɗin shi har kuɗin su shiga ba da daɗewa ba. To so ok, so kamar yadda muka yi magana, za mu skipping bidiyon magani. Yanzu bari mu zo mu buɗe OctaFX account ɗin mu ga deposit ɗin da muka yi ya hau. To so ga deposit ɗinmu nan, $50 account da muka yi deposit yanzu, ga shi a nan wurin a MetaTrader 5 ɗinmu. So kuma real account gashi. To za mu yi ƙoƙari mu growing ɗin wannan account ɗin har yadda ya kasance insha Allahu. So wannan shine deposit ɗin da muka yi na $50 account, ga account ɗinmu insha Allahu. To za mu trading da ita, gashi kamar haka. Idan ka shiga nan ɗazu, ai a nan in muka shigo nan history yana nuna mana pending. So gashi yanzu deposit, gashi deposit completed, gashi haka kamar haka. To so yanzu za mu yi ƙoƙari za mu yi trading Ɗin wannan account ɗin number, zan gwada muku yadda za ku saya kamar yadda na yi magana cewa a mun buɗe $50 account, kuma zan nuna maka strategy da zan nuna ma a cikin Abba Academy class ɗina da na buɗa. Zan gwada maka instruction, dokoki da ya kamata ka bi a lokacin da na ce ka saya kuma lokacin da na ce ka sayar. Za mu yi growing ɗinta in sha Allahu. Allah ya taimake mu. So ma'assalam.